Jami'anmu ne, muna yaba musu inda suke ƙoƙarin aiki, in sun yi kuskure kuma muna musu faɗa mu gyara musu. Yasa kuka ga mu damu, wasu sun zage mu, wasu sun yabe mu, wasu sun ce mun yi daidai amma akwai kurakurai, wasu sun ce mun yi daidai amma ba haka ya kamata a yi ba. Duk mun gode wa kowa, kuma mun yi amfani da inda muka yi kurakuran, in akwai, insha Allah za mu gyara. Za a ga canji a operation ɗinmu na gaba. Ba daina operation za mu yi ba, za mu ci gaba da operation na tsaftace jihar Kano daga laifuffuka, za mu ci gaba da operation kauda baɗala. Saboda haka wannan operation ba tsayawa zai ba, amma in akwai wani guri da aka samu kuskure daga jami'anmu, insha Allah za mu gyara wannan ɓangare. Da ce aka yi hukumar Hizba ta yi shuru, ta yi bacci, yanzu mun farka. To an fara da wani guri, ko ina ba wani guri a jihar Kano da za mu tsallake. Muna nan za mu zo ko ina, za mu sanar da ku abin da ake ciki insha Allah. Duk waɗannan abubuwan sai mu ga cewa wannan ba kotu ya kamata mu kai su ba, kamata ya mu ceci rayuwarsu, mu tallafa musu da jari, mu tallafa musu da shawarwari, mu tallafa musu. Wasu zaka ga in ka tambaye su ma me yasa kika fara shaye-shaye, in ta faɗi wani abin sai ka ga kai kanka sai ka yi hawaye. To irin waɗannan sai mu ware su, mu tantance su, sai mu ware su, sai mu kira iyayensu, sai mu ba da shawarwari, mu ba da gudunmawa ne da za a taimake su. Wasu kuma sai ki ga so huɗu ta zo nan, wata so biyar, wata so shida, ana zuwa ana tirji, sai mu kai ta kotu. Ba ma karɓar ko kwabo, sai alkali abin da ya ci. In ya gamsu da hujjojin da muka bayar, ya mata hukunci, in bai gamsu bai sallame ta. Mu dai mun iya abin da za mu iya. Wasu sun mana kage, wasu sun mana sharri, wasu sun mana, amma duk mun yafe musu saboda mu gyara muke so. In muka ce za mu shiga shari'a da mutane, ko mu fitar da evidence, ko mu faɗi dalili, ko mu sa yaran da muka gani ana baɗala da su, mun zuba da mutuncin wasu. Wasu 'ya'yan manya ne ma. To amma duk mun shanya wannan, mun jure a matsayin mu na masu son mu gyara, ba sai mun fito da namu ba. Mun san waɗanda suka zage mu gobe za su da suna yaban mu, waɗanda suke ga ba a yi musu daidai ba za su gyara. Mu ma ma'aikatanmu da suka yi ba daidai ba mun taka musu birki, mun hukunta wasu, mun ma dakatar da wasu, saboda so muke mu gyara ita kanta hukumar Hizba. Akwai ɗan Hizban da muka kora gaba ɗaya, muka kore shi daga Hizba saboda ya yi rashin ɗa'a. Saboda haka muna muku fatan.